أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi. To insha Allahu, kamar yadda kuka sani, wato ainihin wannan gida na Asraru TV NG tana yi muku fatan alkhairi. Mutanen cikin gidan nan, tsofaffin cikinta da sababbin cikinta, muna yi muku barka da zuwa. Fatan kun yi so lafiya. To Allah ya haɗa mu da alkhairi. A yau ma cikin ikon Allah mun zo muku da wani sirri, duk da yake mun kawo muku irin shi, to da yake sirrikan daban-daban ne, kowanne ana so a jarraba shi. To mun kawo muku shi ma wannan sirri na ɗaurin baki, wato ko kamar yadda muka yi sharhi a baya kenan, a bidiyon da muka yi jiya kenan, mun yi sharhi akan wani bidiyo da muka faɗa na ɗaurin baki. To insha Allahu sai gashi ma yau ma za mu ƙara sakar muku wani, ko in ce yanzu ma za mu saki muku wani domin ku ji shi kuma ku yi amfani da shi. Shi kuma wannan ya ƙunshi abu biyu ne, shi sa muka ce bara mu kawo muku shi, na ɗaurin baki ne. Kamar yadda muka faɗa a wancan, in ya kasance za ka ɗauki wannan sirri ne domin ka cutar da wani ɗan uwanka, to ba mu yafe ba. In dai ka ɗauki wannan sirri ka cutar da wani ɗan uwanka, ba mu yafe ba. Mu muna bayarwa ne saboda yanayin rayuwa da muka gani, mutum ko ya ceto kanshi ko kuma za a cuce shi, to sai ya rufe mutum baki bayan da zai yi wannan abu. Ko kuma abokin husuma wanda ya kasance ana yi wata magana, to maganan nan in dai ba a yi an rufe ta ba, to sai ya zamanto tashin hankali ne. Amma da zarar an rufe wannan maganar, to sai ya zamanto an samu alkhairi a ciki. To shi sa irin wannan muke dubawa, ba wai wani abu wanda ya kasance za a cuci mutum ko kuma makamantan haka ba. Ko kuma duk kuma yawanci mun faɗa, ko kuma irin kamar ana shari'a, to shari'a wacce ake yi, to idan ita ma ta zamanto maganan yaƙi yankewa, kullum ana yin ta, to ita ma za a iya yin wannan aiki domin a ga an rufe bakin mutanen da suke magana, ko mutumin da yake magana ya ƙi ya bar maganan, to shi ma za a iya yi mashi wannan aikin domin a rufe bakin shi, in har cutar ku za a yi a kan maganar kenan. Amma in dai ba cutar ka za a yi ba, to babu daman kai wannan sirri kenan. Kar ka yi shi don ka cutar da wani, ba mu bayar ba don a cutar da wani ba. Duk sirrin da muke kawowa muna bayarwa ne saboda Allah da Annabi, ba wai don wani abu ba. To insha Allahu, kamar yadda kuka sani, yadda a kullum muke faɗa, idan ya kasance zuwanka wannan shine gida na farko na Asraru TV NG, muna maka barka da zuwa, da ka daure ka danna mana alaman jan na subscribe, ka danna ƙararrawa all kenan, da zarar mun ɗora sabon sirri ya faɗo maka wayanka ba tare da ka je kana bincike ba. Haka zalika idan bidiyon ya burge ka, ka ji daɗin sirrin, muna neman talab, muna buƙatar da kai mana liking, hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai da cewa eh gaskiya kun ji daɗin wannan sirrikan sosai. Kuma mutanen da suke mana comment, muna jin daɗi da addu'o'inku, kuma muna yi muku addu'a Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Haka ka tura 'yan uwa al'umma domin su ma su amfana. Ku yi haƙuri ko ka yi haƙuri da yanda nake ɗan saka abubuwa ina cewa a yi liking ko a yi subscribing ko a tura. To wannan turawan saboda wasu al'umma kuma duk za su amfana da hakan, kai ma za ka samu lada. Wannan liking ɗin kuma hakan yana nuna mana cewa eh lalle kuna jin daɗin sirrikan da muke kawowa, ta nan muke ganewa. Shi yasa shi kuma subscribe da kuke mana, wannan kuna ƙara mana ƙarfin gwiwa ne, kuna ƙara ba mu damar kenan mu ƙara kawo muku bidiyoyi. To insha Allahu mun gode sosai. Shi wannan sirri da kuke ganin shi, za ka samu wato ainihin takarda, farar takarda.
Kamar yadda muka faɗa muku a wancan sirri, idan ka samo farar takarda za ka iya wato ainihin rubuta da ko biro, amma biron ya zamanto baƙi ne, ko kuma maka ta zamo baƙa ce, ko kuma tawada, daman tawada ita baƙa ce. To ana so wato ainihin ka rubuta shi wannan sirri. Idan ka rubuta shi wannan sirri kamar yadda kuke gani, duk abin da ka ga mun rubuta a nan gurin, to sai ka rubuta shi a jikin wannan takardar kenan. Idan ka rubuta shi a jikin wannan takardar, to ana so ka rubuta shi ne ƙafa. Idan kana so ka rufe a bakin mutum kenan, duk harafin da kuka ga an buɗa, to idan mutum ɗaya ne kake so ka rufe bakin shi, to duk inda aka buɗe wannan harafin, to sai ka wato ainihin ka rubuta sunan mutumin. In ma suna da yawa, shi ma duk sai ka sassaka. Kamar yadda muka faɗa muku a wancan sirrin, idan ya kasance sunayen mutanen suna da yawa, to sai ka bubbuɗe kowane harafi ya buɗu sosai, ko guda nawa ne mutanen ko su nawa ne, to sai ka rubuta a ciki kowane harafi wanda aka buɗe, ka rubuta sunayen mutanen kowanne, ka bi ka bi ɗaya bayan ɗaya, one by one, ya zamanto ka rubuta sunan mutanen. In mutum ɗaya ne, sai ka bi ka rubuta duk sunan shi a cikin harafin da aka buɗe kenan. Shi wannan sirri za ka rubuta shi ne idan kana so ka rufe bakin mutum kenan, za ka rubuta shi ne ƙafa tara. Ƙafa tara za ka rubuta shi. Kun ga kenan ya bambanta da wancan wanda muka kawo muku na jiya kenan. Ƙafa tara za ka rubuta wannan, sai ka bi duk ka sassaka sunan mutumin da kake so ka rufe mishi baki. Dan Allah dan Annabi, mutum kar yayi wannan aiki domin ya cutar da mutum. In ka yi domin ka cutar da mutum, ba mu yafe ba. Shi sa daman ba mu irin kamar sakin irin wannan sirrukan ba, amma ya zamanto ana yawan tambayar mu, kuma shi sa muka ce to za mu sa sharaɗi ga wanda zai yi don cuta, to za mu sa sharaɗin ba mu yafe ba. To wannan sirri ne mai ƙarfin gaske. Ko ya ne ka rufe mutum bakin shi, ya zamanto ba zai iya magana ba ko kaɗan. Ko zai yi magana, to sai dai ya faɗi wani abun ba abin da kake ganin kamar zai cuce ka ba. To shi sa muka faɗa muku haka. Idan wannan za ka rubuta shi ƙafa tara, sai ka bi ka sassaka sunan wanda kake so ka rufe bakin nashi. Idan ka gama, wato ainihin sai ka samo dutse. Idan ka samo dutse babba mai nauyi, babba mai nauyi, sai ka wato ainihin saka wannan rubutun da kai, laya za ka yi, laya za ka yi. Idan ka yi layar su, to sai ka samu dutse mai nauyin gaske ka saka su, ko ka nannaɗe a jiki, ko kuma ka saka a ƙarƙashin dutse, ko ka ɗaure, duk za ka iya yi. Dutse mai nauyin gaske ake so ka saka. To shi kenan ka gama. Wannan na ɗaya kenan. Ko ya ne mutum ka rufe mashi bakin shi, ba zai iya magana ba, domin in dai cutar da kai zai yi da furucin da zai yi, to ka rufe bakin shi ba zai iya wannan maganar ba. Abu na biyu shi kuma, idan ya kasance wato ainihin ma ita maganar da ake so kamar a rufe mutum baki, idan ya kasance al'amarin muhimmi ne, idan al'amarin muhimmi ne, to sai a rubuta wato ainihin shi wannan sirri, sai a rubuta shi ƙafa bakwai. Idan an rubuta shi ƙafa bakwai, to sai a samu wannan, a samu turare. Idan an rubuta shi ƙafa bakwai, sai a samu turare, a samu turare. Turaren da za a samu na shashatau, turare na shashatau. Shi ma duk zai zamanto za ka shashantar da mutum ne ya kasa yin magana. Turare na shashatau za a samu. Idan ka samu, to wato ainihin sai ka haɗa da shi. Idan ka haɗa da shi, sai ka turara ka sa a jikin wannan takardar da ka yi rubutun nan, sai ka wannan ɗin shi. Idan ka zuba wannan wato ainihin turaren nan, idan ka zuba shi, turaren shashatau ɗin nan, idan ka zuba shi a cikin wannan takardar, a cikin wannan takardar, sai ka tafi daji. Idan ka tafi daji, kana tafiya daji, sai ka binne wannan layar. Idan ka binne wannan layar, to shi kenan shi ma ka gama. Shi kenan ka gama. Amma ita kuma wannan lokacin da ka saka wannan turaren, wannan layar da ka yi a wannan takardar da ka rubuta ƙafa bakwai ɗin nan, Da ka rubuta ƙafa bakwai ka zuba mata wannan turaren na shashatau, to ana so ka turara shi, ka turara wannan takardar da ka rubuta ƙafa bakwai, ka turara ta. Idan ka zuba mata wannan turaren kenan na shashatau, sai ka ɗauka abin da ka ƙona kenan, sai ka ɗauka ka tafi wato ainihin bayan gari. Idan ka je bayan gari sai ka samu guri sai ka binne. Idan ka binne shi kenan, kana binnewa shi kenan. Ku ji da kyau, wannan za ka yi shi guda bakwai. Idan ka yi guda bakwai sai ka turara shi da turare na shashatau ƙafa bakwai. Sai ka sake yin wata ƙafa bakwai ɗin. Wata ƙafa bakwai ɗin da ka sake, to ita fa za ka ɗauka ka je ka kai bayan gari sai ka binne. Shi ne nake magana a kai. Ina fatan dai an gane. To insha Allah wannan ina ji shine sirrin da muka kawo muku a yau. Sai ku jira mu a wani sirri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.